Bismillahirrahmanirrahim. Namiji ƙudan zuma. Babi na biyu. Ni kike faɗa wa magana, Suhana? Eh yaya, da abin da za ka yi ne? Kin dai ci darajar Hajiya, da wallahi sai na taka kanki a nan wajen. Wani mugun kallo ta watsa masa ta wuce ɗakinta tana ci gaba da matsar hawayenta. Tana barin wajen Yaya Malik ya dafa kansa yana bin ta da kallo har ta shige. Allah ka bayyana mana abin da yake damun wannan baiwar taka. Idan ma wani ne yake jifar ta da wannan bala'in, Allah ka maida masa da abinsa. Ya shafa tare da sauke ajiyar zuciya. Sai kuma ya miƙe ya nufi ɗakin Hajiya ya yi mata sallama ya wuce gidansa. Ita kuwa tana shiga ɗakinta ta yi wurgi da ɗankwalinta da mayafinta da jakar duk a nan tsakar ɗakin. Sannan ta haye saman gadonta ta taƙarƙare ta saki wani kafirin ihun da ya sa Hajiya dannowa a guje, duk kuwa da ciwon ƙafar da take fama da shi. Gadonta a zaune idanuwanta a soye don tuni ta goge hawayen ta gyara fuskarta tas. Kallonta Hajiya ta yi cikin takaici ta ce, "Kai Suhana, kai Suhana. Yanzu fi sabilillahi Suhana, me na yi miki da zafi da ya sa ba kya son kwanciyar hankalina?" Fashewa Suhana ta yi da kukan gaske. Ta ce, "To ni na yi miki magana ne Hajiya, ko na ce wani abu? Duk kuka bi kuka tsane ni ke da ɗanki, Anty Dina ce kawai ta san matsalana. Ita ta damu da ni, take amsar uzurina. Take ja na a jiki take ba ni shawara. A maimakon ke Hajiya, mene da zafi wanda ya sa kika watsar da tarin ƙauna da kulawar da kike yi min? Ko don ƙaddara ya gifta wa rayuwata shi ne kike fushi da ikon Allah?" Ita kanta Hajiyar ba ta san sanda hawaye ya zubo mata ba. Har ga Allah tana matuƙar tausaya wa autarta. Sai dai kuma sauran yaranta suna ganin ita ke ɗaure wa Suhana, shi ya sa take yadda ta ga dama. Ƙarasawa ta yi kusa da Suhana ta ja ta jikinta ta rungume. Tana ɗan bubbuga bayanta ta ce, "Suhana, ba za ki gane ba ne. Abin da kike aikatawa kina sa mana zarginki da damuwa mai yawa. Dukkanmu muna tunanin ko kina fita ki zubar mana da mutunci a waje. Zarginki muke Suhana, ba iya 'yan uwanki ba har da ni mahaifiyarki." Kallo Suhana ta bi Hajiya da shi wanda yake cike da wani ƙunci da tsananin bugun zuciya. Ta ce, "Hajiya." "Eh Suhana, haka ne, ina zargin ki, domin abubuwan da kike dole a ɗiga miki ayar tambaya." Take yanayin Suhana ya sauya ta koma wani irin fitinannen mugun yanayi, tare da ƙarfin da yakan zo mata idan ranta ya ɓaci. Cikin ɗaga murya ta ce, "Cika ni Hajiya, kar na yi miki illa." Ƙara ƙanƙame ta Hajiyar ta yi ta ce, "Suhana, ai ni ba na tsoron ki min illa. Kuma a kowane yanayin kike ni ba zan guje ki ba. Amma kowace uwa ce a matsayin ni da ke Suhana dole ta zarge ki. Don haka Suhana, Dina ne kawai ta yarda da ke duk cikinmu." Wani irin kuka Suhana ta fashe da shi tana ta son ƙwatar jikinta daga Hajiya ta karɓin bala'i, amma ta kasa, domin ba ƙaramin riƙo Hajiyar ta yi mata ba. Sannan kuma ita ɗin irin ƙarfafan matan nan ce, don haka duk sanda Suhana ta shiga irin wannan yanayin, ko Malik ba ya iya riƙe ta sai dai Hajiyar. "Ni ki cika ni, gidanki zan bar miki. Wayyo Allah na Abba na, mai yasa ka tafi ka bar ni da wanda ba sa ƙaunata? Ni ki sake ni." Ta ƙarashe da wani irin fitinannen kuka, tare da wani irin fisge-fisge. Ƙara riƙe ta Hajiyar ta yi da kyau tana tofa mata addu'o'i. Da ƙyar ta samu bacci ya ɗauke ta. Shiru Hajiyar ta yi tare da zuba tagumi tana kallon Suhana. Cikin wani irin tausayinta ta rasa abin da yake damunta. Tun bayan rasuwar Anwar ba ta ƙara gane wa Suhana ba. Tunda ta kama bacci ba ta farka ba sai bayan sallar magariba. Sanda ta shiga banɗaki sai da ta fara wanka sannan ta ɗauro alwala. Bayan ta idar da sallah ba ta bar kan abin sallar ba, sai da ta gabatar da sallar isha'i. Kafin ta naɗe abin sallar ta koma gaban miro ta hau shafe-shafenta. Kwalliya ta tsantsara ta gani ta faɗa. Ta buɗe wardrobe ɗinta, wasu irin ƙananan kaya ta ɗauko masu masifar ɗaukar hankali. Ta saka ta taje dogon gashin kanta ta yi donut da shi. Ya yi wani irin tumtum saboda yawa da tsayinsa. Wani ɗan siririn mayafi ta yafa kalar kayan ta ƙofar bayan gidan ta bi ta fice, ba tare da ta bi ta babban falo ba, inda su Hajiya ke jiran ta don cin abincin dare. Babu wani jinkiri ta faɗa cikin motar da ke fake a ƙofar gidan, wanda daman ita yake jira. Ya figa da wani irin mugun gudu. Tun da suka fara tafiya yake duban ta cikin tsantsar sha'awarta. Sai dai wannan ƙaddarar ta fi ƙarfin shi, domin bala'inta ya wuce da saninsa, ta wuce da tunanin ƙananan ƙwari irinsa. Ita kam bayanta ta kwantar jikin kujerar tana fesar da wata iska mai zafi. Har yau ranta a jagule yake. Ta rasa mai ta tsare wa Samad da ya mata wannan tsanar. Tun tana daurewa har ta fara jin tsanarsa, har ma fiye da yadda ya tsane ta. Ta sha alwashin ta daina raga masa ko kaɗan.
Duk sanda ya shiga hanyarta sai ta ci mutuncinsa fiye da tunaninsa. Rashin mutuncin da za ta yi masa ko kare ba ya ci. Da haka suka ƙaraso kulob ɗin da Na'im ya kawo su, wanda kusan duk sanda Sahana ta tsinci kanta cikin ɓacin rai, nan take zuwa tare da Na'im ta yi manƙas abinta, ta koma gida a buge tatul. Kai Annur, maza je ka kira Sahana ta zo mu ci abinci. Da sauri Annur ya nufi ɗakin Sahana, wayan babu ita. Take yaron ya ji ransa ya ɓaci. Muddin babu Sahana a gida a irin wannan lokacin to ba ta da wajen zuwa sama da wajen tambaɗewarta. Don haka cikin fushi ya koma ya sanar da Hajiya. Dama tun da wannan abin ya faru tsakaninta da Malik, ta san za a yi haka. Ita ma ba ƙaramin ɓacin ran ta yi ba. Abincin da ba su samu sun ci ba kenan ita da Annur, domin har ya fi mahaifiyar tasu shiga damuwar halin da 'yar uwar tasu ta jefa kanta na banza. A can kulob kuwa, suna shiga Na'im ya sa aka kawo musu kayan ciye-ciye kala-kala. Suka ci suka sha sannan ta kora da kayan da suke ɗebe mata kewa. Sosai yau ta bugu fiye da koda yaushe. Tun daga zaunen ta fara layi. Ganin haka ya sa Na'im ya rungume ta a jikinsa, suka shiga filin rawar. Take filin ya zama nasu ita da Na'im, domin duk ranar da Na'im da Sahana suka shiga filin rawa, babu wanda ya isa ya shiga, domin bala'insu ma ya ishi mutum. Wata irin rawa suke suna yi suna faɗuwa domin dukansu babu mai ƙwarin kirki, sun riga da sun bugu da yawa. Yau kam baƙin cikin ya fi na koyaushe ga Samad domin ji yake yi kamar ana daddatsa zuciyarsa, ganin Sahana rungume a ƙirjin wani ƙaton ɗan iska. Cikin ɗacin rai ya ƙarasa wajen ya wani irin finciko ta ta faɗa jikin shi, ya yi saurin janye ta tare da ɗauke ta da wani bahagon mari. Ta ɗago narkakkun idanuwanta ta watsa masa cikin muryar mashaya ta ce, "Au ashe kai ne jakin banza, shi ne ka mare ni? Wallahi sai na rama." Samad wai ina ruwanka da ni da kake zuwa kullum ka katse min jin daɗi ne? Allah sai na rama, mugu kawai. Tana maganar ne tare da son ɗaga hannunta wanda ya mata nauyi, tsabar buguwar da ta yi. Duk irin yadda ta so ɗaga hannun ta kasa, sai kawai ta fashe da kuka ta ce, Allah ya isa kawai mugu, ka katse min jin daɗina. Shi kansa bai san sanda wani irin zafafan hawaye ya zubo masa ba, ganin tana neman zamewa ƙasa ya ja ta ya rungume ta a jikinsa, yayin da hawayensa suke zuba saman kanta, wanda dama tuni ɗan siririn mayafin da ta yafa ya yi nasa wajen. Kallonsa ta yi da idanuwanta da suka yi mugun rinewa, tsabar buguwar da ta yi. Cikin muryar nan dai ta mashayan ta ce, don na ce Allah ya isa shi ne kake kuka, to na yafe daina kukan. Ta samu da ƙyar ta ɗaga hannu tana share masa hawayen. Kasa magana ya yi tsabar baƙin ciki ya ɗauke ta cak ya nufi motarsa da ita, ya sa ta a baya sai shirme take zuba masa. Ya figi motar da mugun gudu. A ƙuntace yake tuƙin cikin wani irin takaici, ba don yana gudun kar Dina ta yi masa wani fassara a kan ƙanwarta ba, da babu abin da zai hana yau ya miƙa wa Dina ita a wannan tambaɗen ta ga yarinyar da a kullum suke samun matsala da ita a kanta. Sai dai ba ya fatan abin da zai ɗaga hankalin Sara har matar tasa, musamman a irin wannan halin da take ciki. Ya rasa dalilin da ya saka ya kasa ƙyale Sahana ta je ta yi rayuwarta kamar yadda take buƙata, take kuma jaddada masa. Ya rasa dalilin da ya sa duk wani wajen lalacewarta sai ya bi ta. Daga yau ya yi alƙawarin har abada ba zai ƙara bin ta ba insha Allah. Ni kam na ce ba za ka iya ba Samad, domin ba ka da wannan zuciyar. Har suka kawo gidansu tana tumɓelen surutai, ta ce wannan ta ce wancan, shi dai bai tanka ta ba, tuƙinsa kawai yake cikin ɗacin rai. Ta ƙofar da ta fita ya yi fakin don ba ya buƙatar mai gadi ya gan shi, ƙofar kuwa tana nan a yadda Sahana ta bar ta, babu wanda ya rufe domin sun san ta nan za ta dawo. Yanzu ma kamar ɗazun. Kasa tashi ta yi daga zaunen da take, dole ya tallabo ta jikinsa. Yana buɗe ƙofar suka ci karo da Malik, ai kuwa ya yi bala'in ɗaure fuska, don ba ya buƙatar jin wani abu daga Malik ɗin. Ganin yadda ya yi kicin-kicin da rai ya sa ya ɓalla masa harara ya ce, "Wahalallen banza. In dai Sahana ce ka ce za ka sa abinta a ranka ita ce ajalinka wallahi." Shi ma wata muguwar harara ya wurga masa tare da ƙara tamke fuska ya ce, "Ina ruwanka? In ta kashe ni, wai kai Malik me yasa kake haka ne? Sahana fa 'yar uwarmu ce, idan aka ce muna juya mata baya irin haka rayuwarta ƙara taɓarɓarewa za ta yi.
Ni dai ban maka alƙawarin shiga harkar wannan fitsararriyar yarinyar ba. Kai da kake ganin za ka iya ga ka ga ta nan. Kai ne ciwon zuciya zai kama a banza. Tsaki kawai ya ja ba tare da ya tanka ba. Ya tura ƙofar falon cikin fargabar kar su haɗu da Hajiya. An yi sa'a kuwa lokacin ta shiga raka Annur ɗakin shi, don haka ya lallaɓa ya kai ta ɗakinta. Har ya juyo ya ji ta riƙe masa riga. Juyawa yana kallon ta cikin buguwa ta ce, "Kai Na'im, ina codeine ɗina, wallahi ka sha sai mun yi bura uba da kai." Wani irin rintse idanuwansa ya yi, wani irin fitinannen abu na tsarga masa. Bai iya ya ce mata komai ba. Ya ƙwace daga riƙon da ta yi masa ya juya ya fice da sauri zuciyarsa na suya. Yanzun ma babu kowa a falon sai Malik. Hakan ya sa ya fice ba tare da ko kallon Malik ɗin ya kuma yi ba. Allah sarki. Lokacin da ya je gida tuni Dina ta jima da yin barci, don haka shi ma wanka ya kwanta a bayanta tare da rungumo ta jikinsa. Duk uwar yunwar da ke damun shi, baƙin cikin Sahana bai bar shi ya karɓi ko ruwa ba. Washegari da safe garas ta tashi kamar ba ita ce ta riƙa tumbele jiya da daddare ba. Duk lokacin da ta yi shaye-shayenta, to sai ta makara wajen sallar asuba. Yau ma hakan ce ta kasance. Don sai ƙarfe 10 ta farka, cikin sauri ta faɗa toilet. Wanka ta yi da alwala sannan ta zo ta gabatar da sallah da karatun Alƙur'ani mai girma. Tana cikin karatun cikin zazzaƙar muryarta ta ji kamar motsi a bayanta. Tana juyawa suka yi ido huɗu da Yaya Malik da ke zaune saman lokar gadonta, yana bin ta da wani mugun kallo. Harara ta galla masa tare da haɗa rai tana kai aya ta rufe Ƙur'anin. Ta miƙe ta fice falon gidan inda ta hango Hajiya da Annur zaune saman kujera suna kallo. Gaida Hajiyar ta yi ta amsa mata ƙadaran kadahan, yayin da Annur ya gaida ta, shi ma babu walwala a tare da shi, don yana matuƙar jin ɗacin abin da yayar tasa take aikatawa. Ke don uwarki har ni zan shiga ɗakin ki don mu yi magana ki wani harare ni ki fito, ki bar ni, sa'an ki ne ni? Harara ta kuma galla masa har da murguɗa baki ta juyo ta dubi Hajiya ta ce, "Ki wa ɗanki magana, babu ruwan shi da harkana. Babu ni babu shi, idan ba haka ba wallahi sai na ɗauki matakin da sai ya girgiza kowa a gidan nan." Har Malik ya hayayyaƙo zai make ta Hajiya ta kalle shi. Take ya risina da kanshi ƙasa yana ba wa Hajiyar haƙuri. Ita ko Sahana da yake wata azzalumar yunwa take ji, kanta tsaye kicin ta shiga don sama wa kanta abin da za ta ci. Don a cewarta ta daina cin abincin Hajiya don kar ta yi mata asiri. Lallai Suhana. Bayan ta gama ci ne ta dawo falon ta zauna tana wani ciccin magani. "Suhana," Hajiya ta kira ta cikin raunin murya. Ɗago manyan idanuwanta ta yi ta sauke a kan Hajiyar ba tare da ta amsa ba. "Kin kuwa san cewa ni ce na tsuguna na haife ki?" Kanta tsaye ta ce, "Ina tantamar haka Hajiya." Da maɗaukakin mamaki Hajiya da Annur suka kafe ta da ido, kafin Hajiya ta ɗora da cewa cikin raunin murya, "Tun da kike a gidan nan kin taɓa ganin mahaifinki da wata matar bayan ni, har ya koma ga mahaliccinsa?" "To Hajiya, na sani ko tsinto ni kuka yi ya sa kike nuna bambanci tsakanina da 'ya'yanki?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suhana ni kike faɗa wa magana kanki tsaye? To masu saurare, bari mu.